Tafiya ka zo ka kara mana wannan katuwar kafa.
Ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe.
Ina jin Da alamun aiko shi aka saboda ni ban ma yadda da shi ba.
Aiko shi akai. Aiko shi akai. Aiko shi
Kyale shi, ƙyale shi, ƙyale shi haka. Kyale shi haka.
Aiko shi akai.
Kunna ma
Allah ka haƙuri.
Ni ho ma yadda da shi ba. Caje min shi tayi ƙwayoyi ne a cikin aljihunsa.
Na lillahi.
Munafikin banza, munafikin wofi.
Na lillahi.
An samu, ranka ya daɗe.
Ƙirga su mu gani, ƙirga su ta sa su. Aha.
Taimaka min, yalla bai.
Yalla bai, 350 ne.
Eh to masha Allah. Ba laifi, za mu ƙyale ka. Sun isa beli wannan?
Wayannan ai ba ma beli ba, waɗannan sun isa cin kwai da indomi. Kai hadda na sigara nan.
Saboda haka ina ganin sasa aljihun kuɗi tsaraici ne. Sasa aljihu. Kai, ɗauka yankai gaba. Mu je.
Tun sabo na fito, yalla bai.
Kar ka damu. Mun taimaka ma mun gama.
Duk ranar na aka yana ta kare, yalla bai.
Kar ka damu.
Ka haka za mun, yalla bai.
Ware.
Abu Audu.
Dole in tafi.
Ale shi.
Ware.
Ka tafi. Je ka.
Ko ba ka ji ne ko sai na dawo?
A'a, ƙyale shi. Bana so bana so jama'a gari su goyi su gane me yake faruwa.
Ware.
Allah isa. Yan wala.
A'a, to ai an riga ta malam, wato ni abin da yake bani mamaki. Ita wannan kakatawa, wato a shekaru fa sai da ta kwashe kusan shekara 190. Tar mazai ba inda ba ta zuwa bai wa Allah nan.
Iko.
To shi yasa idan ka kwatanta mutanen yau da mutanen da, sai ga abin ai akwai bambanci. Yanzu ba na mantawa malam, akwai ranar da tashi daga Ungogo sai da kwashe shiga ɗan bata a ƙar.
Ni ne shaida, ranka ya.
Madalla, ba kai
Ni na raka ka, ranka ya.
Ka ce ake ya gaji, ka duba ya gaji.
Har ƙafafuna suka yi ciwo.
Oho. Har aka ce wannan daga ina? Lafiya ne. Lafiya?
Wannan bakon gidanmu ne, ranka ya daɗe.
Eh.
To ba shi da lafiya.
Eh.
Kuma kullum kullum abin ƙara ci gaba yake yi. Shine na ce bara in kawo shi nan ko Allah zai sa a samu baki.
Liman.
Allah ya taimake.
Daga nasa ka san wannan akwai matsala.
To ke Allah ya taimake ka. Mara lafiya ta ce ta kawo ba. To nan asibiti ne?
A'a, ai daga nan sa rashin lafiyar ai ba na zazzaɓi ko kuma ciwon kai ko masassara ko wani abu fa wanda ya shafi ƙwaƙwalwa. Ai duk mutumin da ya ga wannan ai ya ga malam.
To akwai wasu asarare da muke karantawa. Da farko idan aka karanta wannan sirrin, idan wannan ciwon shaidan ne, shafa aljanu ne, sai kilkile da dariya. Idan kuma wannan ciwon daga Allah ne, kuka zaka ga yana yi. Idan ciwon nasu kuma sihiri aka yi masa, to zai riƙa yin fushi. To zan na ga abin da ya cancanta shi ɗin ya zai kamata mu karanta don mu ga ina za mu yi.
To kuma idan hauka na iskanci ne ba, ka sa akwai iskanci.
Akwai hauka na iskanci.
Madalla mana, shaye-shayen zamanin nan.
To ina ga idan muka yi wannan ƙwaya ukun, Allah ya taimake ka, idan ba a sami ɗaya daga cikin ukun nan ya bayyana ba, to shi ke nuna kenan wannan sai dai a kai shi asibitin mahaukata na iskanci.
Madalla, ƙwarai kuwa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Ashhadu anna Allah Allah subhanahu wa Insha Allah la quwwata illa billah. Insha Allah la quwwata illa billah. Masha Allah la quwwata illa billah. To Allah ya taimake ka, dan saurara gani.
To masha Allah. Ba iskanci ba ne. Ba ne iskanci ba ne mana. Sannu?
Ina nake ne?
A'a. Kwantar da hankalinka.
To kaga Allah ya taimake ka.
Ba ne iskanci ba ne.
Ba iskanci.
Ba ne iskanci ba ne.
Ba zan rayu ba ke ba, Zainab Abu. Kin sace zuciyata, ki ƙyale gaibu, laƙabin muku a suna ado na abu. Ba zan rayu ba ke ba, Zainab Abu.
Salam. A Allah samani kwana biyu. Wallahi ka kuye gaba ɗaya ma a garin ka. Amma duk da aka yi na san ba gobe na kano ba. Dan rabar da saka ido da wallahi ba zuba. Kuma da aka sai fa farin ciki kake kamar an ba kyautar mata. To masha Allah, me ke faruwa? Ah, ya mutu? Ba mutuwa yi bai. Ah, Allah ne me faru to? Sai dai aka yi masa. Ina sauraron ka. Aha.
Sun warware matsalar
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sun warware asiri. Kana nufin ya warke yanzu? Ya warware garau. Lafiya? Ba za ka gane ba, wannan matsala ta ce ni kadai. Kaga bai ma kamata a ce yanzu ina gurin nan ba. Na baka lafiya ba. Na baka lafiya. Ba za ka gane ba.
Wallahi ba zan haƙura ba. Allah ido na irin ɗan mai gari sai na mugun mai rashin mutunci. Allah haɗa ma bayan gari. Ni yake zancen.
Na ya aka yi?
Sai dai ka bari kawai. Wannan ɗan marasa tarbiyyar ɗan gidan mai garin nan. Kawai na ɗauko tallan goba ta saboda ba shi da mutunci. A rashin sani na buge su. Kawai suka yi min rashin mutunci.
Ai dai dan gidan mai gari ne, dai kai haƙuri ko ka kai ƙaransa ma a banza.
Haba dan Allah. Ba irin haƙurin da ban ba mutumin nan ba, amma ya ƙi haƙura. Kuɗaɗe na tun safe na fito da ƙyar na samu ne cinikin nan. Haka suka ƙwace min shi. Yanzu sun karya min jari, ka gan na zaune. Tun safe nake zaune a gurin nan, baro na ma ya ɓalle.
Wallahi kowa haka suke mai wallahi. Kowa haka suke mai. In ka kai shi ma ba wani abu za a mai ba.
Zan yi maganin shi.
Ka yi haƙuri kawai.
To, ba zan haƙura ba. Kai ma yana kana wani goyon bayan su ne.
Ai haƙuri aka ce, haƙuri ai yafi komi.
Allah gyara da Allah, kai ma da haƙuri da Allah ta shi gaba.
Salamu alaikum. Dan Allah ka faɗa mun ko da sunanka ne. Baka gane ni ba ne? Ni ce fa Abu.
Shekaru da biyu wajo Allah na. Sai rabin garinmu. Mu tafi birni. Gidanka ma ya ci duniya mu sha bishasha.
A'a, barka, Fatima. Saude ya kike ko lafiya ƙalau. Daman gidanku za mu je. Wai ina mutuniyar?
Ba an ce kuna tare ba?
Eh kam ɗazu muna tare amma yanzu mun rabu. Wai dan Allah Saude ba za ki ba mu Abu shawara ba?
Abin da take yi yayi yawa a ƙauyen nan, ba ajinta ba ne ta dinga kula wannan mahaukacin wallahi.
Ni abin da ma yafi bani haushi, in an mata magana sai ta ce wai tausayi take ji. Sai ka ce ita ne uwar tausayi.
Ku dai kun san kowa da ra'ayinsa. Kawai mu ci gaba da taya ta da addu'a, Allah ya zaba mata abin da ya fi alkhairi.
Kam shikenan, daman gidanku za mu je, mu je ne koya.
Kin ga wallahi aike na aka yi yanzu, ko za ku raka ni ma?
Ina nuna maka daga can gurin arewacin can ga wata baka akwaci tana kiwo.
Ina kallo. Eh, ina gani.
Da wata shuɗe shuɗe a gefen.
Eh.
To abin da yayo kudu da abin da ya raba ta jikin waɗannan gidajen.
Wayo. Eh.
Aha. Duk wani mutumin ce.
Ye?
Wannan ce.
Kana nufin kaza za ta ci ubanta kenan.
Ba ba uwa ba ɗa ba jika.
Jasuya za a yi ma ko fara?
Ina baka labari, bawon Allah ne shekararsa 3 a ƙasa.
Ja za a yi ma ko fara?
Ayi mutumi na duk inda ka karkata.
Eh.
Ah, za mu samu gangara nan.
Kulu wa aniyan.
Ai mu da kai ba a taɓa jin kanmu.
Ahmad Musa.
Yanda kake goya mun bayan nan.
Ai
Muke bidin-bidima a cikin dukiyar talakawa.
ranka ya daɗe.
Eh, ba zan taɓa ba kunya ba.
Mu je gida mu huta don na gaji da yawon nan yau.
A batun yanzu me muka yi?
Allah mu je gida. Ba komai.
Ai to amma ya batun zuwa dandali an jiman nan?
Yana nan.
Yana nan bai canza ba.
Eh, a ɗan ji a ɗan watsa ruwa kuma a ɗan samu hutu sai a canza za a yi karkada.
Amma fa wannan shiga ba zan ganka haka ba. Yawwa, ka samu irin wannan hulɗa ka wanda ka siyo a birni.
Allah shi ƙara lafiya.
Lokacin da ka bi sharu direba ta hanyar nan.
Eh. Allah shi ƙara lafiya.
Haba Mero. Lafiya? Habun ne duk dai kike masa irin wannan kallo haka? To wuce mu je ki ɗauko abincin shi ki kai masa. Ƙila ya ganki.